Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ire-iren matsi da kuma yadda ake yin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, da fatan kuna lafiya, ya kuma yanayin sanyin gari da kuma wannan annoba ta coronavirus da ta sake dawo mana a karo na biyu. Allah ya mana maganinta da dukkanin wasu cututtuka, amin. Sannan muna jajanta wa 'yan uwanmu na Katsina bisa abin da ya faru a garin Kankara. Muna addu'ar Allah ya kawo muku ɗauki, Allah kuma ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da Boko Haram da masu garkuwa da mutane da dai sauran dukkansu. Amin. Yau insha Allahu darasinmu na yau za mu yi bayani ne akan hanyoyi uku na yin matsi. Kamar yadda muka sha yin bayani a wasu bidiyoyinmu da suka gabata akan hanyoyin yin matsi ba tare da wani illa ba. Yau ma mun yi muku wannan bidiyo ne akan matsi kamar yadda muka yi bincike. Shi dai matsi ya kasu kala uku ne kamar yadda za ku ji. Na farko, akwai matsi wanda ake yin sa don mace farjinta ya tsuke ya zama a matse. Shi kuma wannan babu mai yi sai wacce farjinta ya buɗe ko dalilin haihuwa ko kuma an yi mata fyaɗe, ma'ana wacce ta rasa budurcinta, to ita za ta yi na tsuke farji. To amma wasu 'yan mata suna kuskure wajen yin tsarki da ruwan bagaruwa mai matse gaban mace bayan suna da budurcinsu. Irinsu ne bayan an yi aure za ka ga mijinta ya kasa shigarta da wuri saboda ƙofar ta matse da yawa. Wasu sai sun yi wata ɗaya ko biyu suna fama, ga zafin da mace za ta ji idan suna yin jima'i. Na biyu, sannan akwai matsi da ake yin sa don mace ta ƙara ɗanɗano wajen jima'i, wato saka mai gida kukan daɗi kenan. Shi kuma wannan kowace mace za ta yi shi, budurwa ko matar aure, sai dai akwai sharaɗi, dole sai farjinki ya zama a tsaftace, kina tsarki da ruwan ɗumi lokacin da kika gama al'ada, kuma ki haɗa da ruwan ɗumi da ganyen magarya a ciki. Sannan dama kina da sabulu na musamman wanda aka tanade shi don wanke farji, domin ba a so mace ta rinƙa wanke gabanta da sabulun wanka. Sannan abin da za ki saka ya zama yana da inganci, ba komai kika ji labarinsa ki saka ba. Wato ita mace idan har za ta iya kiyaye tsaftar gabanta, babu ruwanta da saka abu wanda zai ƙara mata daɗi, saboda da yawa shigar ƙwayoyin cuta ne suke kashe gaban mace take zama babu ɗanɗano. Na uku kuma shine sai kuma matsi wanda ake yin sa don magance cututtukan gaban mace, kamar a saka garin hulba a cikin ruwan ɗumi a rinƙa zama a ciki, da dai sauran hanyoyi da mace za ta bi don ta kiyaye lafiyar gabanta. A taƙaice dai, kafin ki yi matsi dole sai kin san matsayinsa a wajenki, ta haka ne za ki gane dacewarsa a wajenki. Sau da dama mata kuskure suke yi wajen saka abu a gabansu, kuma wani lokacin shi ne yake yin musabbabin faruwar sanyin infection. Ba zai yiwu dama kina da matsala a gabanki ko kuma ba kya gyara shi sosai kuma ki ce dole sai kin yi matsi don ki ƙara ɗanɗano ko ki mallake miji ba, wannan matsala zai ƙara jefa ki. Ko kuma ki ce dole sai kin matse kin dawo kamar budurwa. Rashin iya matsi shi zai sa ka ga wata matar bakin farjinta ya matse amma kuma cikin a buɗe, sai ya zama mijinta idan zai sadu da ita zai ji kamar ya saka azzakarinsa a cikin tulu, wato ya shiga da ƙyar amma ciki kuma a buɗe. Haka kuma wasu matan suna shan wahala wajen neman maganin ni'ima amma shiru babu alamarta saboda ba su gyara wajen da zai tara ni'imar ba. Mata a kiyaye irin waɗannan abubuwa. A yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran mata su amfana.